Bismillahirrahmanirrahim. Mai zaman kanta, babi na huɗu. Kallon tsaf Fauzi ta yi mata, tabbas gaskiya take gaya mata. Ko al'amuranta idan ka kalla za ka ga izza, kuma yanayi haɗi da tsantsar kama tsakaninta da minista. Ko da bata taɓa ganinsa a fili ba, amma ai tana ganinsa a TV. Shakka babu, wannan 'yarsa ce. Kallon mamaki kawai take bin ta da shi. Amrish ta ci gaba da cewa, mahaifiyata haifaffiyar Yola ce, Bafulatana ce. Haka shi ma mahaifina, sai dai shi ya fita garin ya zo nan karatu. Sannu a hankali ya bunƙasa, ga ilimi ya zauna, ya koma gida ya haɗu da mamana, ya nuna yana son ta. Ba wani jimawa saboda duk abu ɗaya muke, aka ɗaura musu aure. Yakan je birni yana gudanar da aikinsa. Yana dawowa shekaru suka fara ja, kusan shekara 4 da auren mamana, bata haihu ba, shiru, abinka da ƙauye. Aka fara zunɗe, iyayensa suka saka shi dole sai ya ƙara aure, ba don ya so ba ya amince, kuma mamana bata damu ba a kai, su suka zaɓa mishi matar da kansu, wato Mairo. Tun shigar Mairo gidan ta fara sauya zani, don kuwa mamana ta koma zaman haƙuri. Ana haka aka samu matsalar ɓarkewar rigima, duk ahalin ƙauyenmu suka hallaka. Abbana ya kwashe matansa suka bar garin, dole suka koma birni. Garin ya zama toka, wasu duk sun mutu, wasu kuma sun ɓata. Komawarsa can ba da jimawa ba ya faɗa siyasa, a ƙarƙashin taimakon wani ubangidansu, wanda shi ne silar zamansa minista, bayan an gwada shi ta kowanne fanni. Bai da matsala. A yanzu mutumin ya rasu, dama bai taɓa haihuwa ba, yana mutuwa danginsa da matarsa suka raba gado suka bar garin. Babana ya zama minista, ta ko'ina zancensa ake. Ya tara kuɗi waɗanda shi kansa bai san adadinsu ba, amma kullum cikin yi ma talakawansa hidima yake. Ba iya kuɗin gwamnati kaɗai yake rabo ba, har da nashi. Don yana da hannun jari a wani kamfani, wanda duk yawan dukiyar ciki tashi ce, yana samun riba sosai, sai dai kullum cikin taimako yake. Burinsa ɗaya Allah ya ba shi haihuwa, amma har yanzu shiru. Ana cikin haka kwatsam ciki ya bayyana wa mahaifiyata. Abbina ya ji daɗin samun cikin, tun daga nan ya ɗora son duniya ga wannan cikin. Ya ɗauke ta daga Abuja ganin Mairo ta kasa ɓoye hassadarta a fili take bayyanawa. Egypt ya maida ta, ta je can suna renon cikin har da shi, don ya kasa zama Abuja. Idan ya yi sati nan ya je can ya yi sati. Ranar haihuwa ta zo Abbi bai ma gaya wa Mairo ba. Mamana ta haife ni. Bayan kwanaki ta huta muka koma Abuja. Mairo kam tana jin zafin kulawa da soyayyar da yake nuna mani, amma ta yi farin ciki da ya zama ni mace ce ba namiji ba, amma ta ƙudiri ko yaya sai ta haihu, kuma sai ta wargaza farin cikinmu. Tun da na cika shekara 1 Abbi ya sa ni tsadaddiyar makarantar Larabci da Turanci kawai ake. Game take da Islamiyya. Son da suke min bai hana sun bani tarbiyya ba. Akwai wata rana da na dawo, mamana da Abba sun fita, kuma ina jin yunwa, sai na je gun Mairo. Na ce ta ban abinci. Ai kuwa kamar gaske ta je da ni kicin ta kama hannuna ta saka cikin ruwan zafi. Wata gigitacciyar ƙara na saka saboda na ji azaba ba kaɗan ba. Hakan ya yi daidai da shigowar Abba sashinta, don sun biya su ɗauko ni suka tarar direba ya riga ya ɗauko ni. Sun duba part ɗin mamana ba su gan ni ba, kuma ma'aikatan gidan sun ce tabbas ban fita ba, sai dai in sashin Mairo na je. Ba ƙaramin gigicewa Abba ya yi ba, yana riƙo ni jikinsa na suma saboda azaba. Mamana ta kama ni. Shi ko cikin fushi ya wanke Mairo da maruka har biyu a jere, wanda zafinsa sai da ya gigita ta. Cikin fushi ya ce ya sake ta saki biyu, kuma idan bata bar gidan ba sai ya saka an yi maganinta. Asibiti aka je da ni. Na ɗau lokaci kafin na warke. Har yanzu akwai tabo a hannuna. Kusan sati 2 Mairo ba ta gidan. Kullum mamana cikin roƙo take Abbina ya maida ta, amma ya ƙi. Sai da ta nuna fushi mai tsanani tare da saka ni nima na saka ya maida ta. Sannan ya amince. Ranar da ta dawo Abbi ya mata faɗa sosai tare da jan kunne a kan ta kiyaye tsaurara min, kuma a ranar Abbi ya bar kyautar Shoes and Gallery Luxury Company. Mamana ta so hana hakan amma ya ce 'yarsa ya ba. Sai da mamana ta amince sannan na mallaki kamfani. An saka ma'aikata tun ina ƙarama Abbi yake nunan yadda zan gudanar da aikin. Ina girma ilimin ƙwarewar aiki na ratsa ni. Mairo kuwa ta kasa sukuni, ga shi ba ta haihu ba. Ni da take ma kallon wulaƙantacciya, Ga shi na fara mallakar dukiya. Tun ina ƙarama take ta fara bin bokaye, sannu a hankali ta fara nasarar shiga tsakanina da Abbi, har da mamana. Wata rana Abbi ya dawo daga tafiya ya tarar mamana ba ta jin daɗi, amma komai bai ce mata ba. Da ta yi ƙoƙarin masa magana ya dakatar da ita cikin ɗaga murya yake mata masifa, abin da ban taɓa ganin Abbi ya wa mamana ba. Yana faɗar kin cika ƙorafi wallahi, ke uwata ce da dole shi ke san inda za ni idan zan yi tafiya ko dole na gaya miki? Ke ni fa ban son takura, ni wallahi ban ma son ganin ki kawai ki fice min daga ɗaki. Ina ruwana da rashin lafiyar taki, na ce ki fita ko? Ya daka mata tsawa, hawaye na bin kumatunta, ta fita. Duk abin nan a kan idon Amrish aka yi. Wani irin takaicin mahaifinta ta ji ya ɗarsu a ranta. Tun daga ranar ba ta sake ganin fara'ar Abbi ba, har ita kanta Amrish. Wani lokacin ma sai dai ya ɗauki Mairo su bar ƙasar, sai dai su ji labari ga 'yan aiki. Kullum mamana haƙuri take yi, addu'a take Allah ya shirya mijinta. Ni kuwa tsanarsa kawai nake ji a raina. Ashe duk rashin lafiyar mamana ciki ne da ita, ni ke ta kulawa da ita, sai Baba Laure, 'yar aikinmu ce, a fat ɗinmu take. Ta ɗan manyanta gaskiya don ita ma za ta ɗan haura mamana da kaɗan. Ita ɗin ba yarinya ba ce kuma ba tsohuwa ba ce. Mijinta ya rasu, 'yan uwansa sun ce gadon sun hana mata, ganin tana sai da tuwo a wani rastoran ɗin wata Bayarabiya, kullum kuma cikin wahala take. Ga shi Bayarabar sam ba ta da kirki. Kusan sau biyu mamana na zuwa rastoran ɗin tana ga irin wahalar da take yi, sai kawai ta maida ta wajenta. Tun daga nan muka saba da Baba Mairo. Tana da kirki, ga amana, na shaƙu da ita sosai. Cikin mamana ya kai wata 8 ta fara rashin lafiya, amma Abbi na sam ba ruwan shi da mu. Yanzu ko abinci ya fara muna wuya, ballantana biyan Laure albashi, amma duk da haka tana tare da mu. Yau ma mamana ba ta jin daɗi, da taimakon Inna Laure muka kai ta asibiti. Da ƙyar na samu likitan ya duba ta don a cewarsa minista ya ce kada ya sake ba mu kulawa, kai zai taimaka mana ne, amma daga wannan kada mu sake neman sa don ya san mu ne muka aikata laifi gun minista. Don haka kawai ba zai yanke mana tsatstsauran hukunci irin wannan ba. Sosai faɗa muka sha gare sa, don ya gaya mana mamana na da hawan jini, shi ne ma ya tashi, kuma ta samu ciwon zuciya ga cikin na son samun matsala, don haka dole mu ba ta kulawa. Gida muka dawo. Ban zame ko'ina ba sai fat ɗin Mairo, don na san a can zan samu Abbi. Ko sallama ban yi ba don gaba ɗayansu haushi suke ba ni. Ga shi dalilinsu mamana ta samu hawan jini da ciwon zuciya. A tare na gansu zaune. Abbi, na faɗa cike da gadara irin ta izzar masu kuɗi, don ta shiga jikina tun sanda nake shaƙuwa da shi. Juyowa ya yi ya kafa min ido. Tabbas na ƙara girma, yanzu zan kai shekara 16. Ashe ya jima bai gan ni ba. Ita kuwa Mairo banda harara da take aiko min kamar idonta zai faɗi. Ta ce, ke ba ki da mutunci za ki shigo ba sallama ko uwar taki ba ta koya miki ba ne? Harara na watsa mata na ce, ke ba gurinki na zo ba inda ubana na zo, don haka ki saurara min ehe. Sake baki ta yi tana kallo na da mamaki ta ce, kana gani kuma kana jin ta minista? Ɗaura fuska ya ce, ke me za ki zo nan? Abba ni ce fa, Amrish ɗarka ɗiya ɗaya tilo a duniya. Dan na zo gurinka sai ka tambayen me ya zo da ni? Tabbas Abbi an canza mana kai. Abba ka dawo hankalinka mana. A yanzu muke tsananin buƙatar ka Abbi. Mama na ba ta da lafiya, ba mu da abinci ballantana kuɗin kula da lafiyarmu. Ko na albashi Inna Laure, don Allah Abba ka ba mu kuɗin kula da kanmu, kuma ka je ka duba mamana. Yanzu haka tana fama da ciwon zuciya, ga hawan jini, kuma Abba duka kai ne sila. Abba ka ji tsoron Allah. To kana jin yarinyar nan wato kai ma ta raina ka ballantana ni. To ka sallami 'yan aikin mana, gaskiya ya kamata ka ɗau mataki akan wannan yarinyar. Uwarta ce ta turo ta ta mana rashin kunya. Tsawa Abbi ya daka wa Amrish, sai da ta razana ya ce cikin tsawa, ba zan ba da kuɗin ba kuma daga yau 'yan aikin fat ɗinku za su daina, sai dai ku yi da kanku, ke da uwar taki. Rashin lafiyarta bai shafe ni ba tunda ba ni na ɗaura mata ciwon ba, tunda uwarki ce ta turo ki mu je na ganta. Fuhu ya nufi fat ɗin mamana. Biyo bayansa ne ganin irin yanayin da ya fito da shi. Zainab, Zainab, tun ƙofar shiga falon yake zabga mata kira. A tsorace ta fito daga bedroom ɗinta ta tare shi kan step ɗin ta ce, "Lafiya Alhaji, me ke faruwa?"
Kyakkyawan maruka biyu ya zube mata har sai da ta je faɗuwa. Sheƙowa Amrish ta yi ta riƙe ta. Masifa ya fara. "Ke Zainabu, shi ne za ki tura wannan 'yar taki ta yi mana rashin kunya ko?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi Alhaji ban sa ta ba, hasali ma ban san ta je ba. Don Allah ka yi haƙuri." "Ke da Allah tafi can sai ba da haƙuri. Wallahi idan baki kula ba sai na ɗau mummunan mataki kanku, shashasha kawai." Fuwu ya bar ɗakin. Kuka sosai mama na ke yi tana min faɗa kada na sake haka. Na gaya mata duk yacce muka yi amma ni ta ba wa rashin gaskiya. Haka muna ji muna gani suka kori su Inna Laure. Mairo ce da kanta ta yi aikin. Muka ci gaba da wahala. Duk yacce na so salwantar da kamfanin mamana ta hana. Ranar Wednesday 24 ga watan 11, shekara ta 2021, ranar da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Hawaye suka soma zuba kan kumatunta. Riƙe hannayenta Fauzi ta yi tana murza mata alamar rarrashi, wadda ita ma kukan take. Ranar da na dawo daga makaranta. Na kammala karatuna na yunibasiti na dawo da sakamako mai kyau. Tun daga ƙofar falonmu nake kwaɗa wa mamana kira amma na ji shiru, bata amsa ba. Na ɗauka tana toilet ne. Na je toilet ɗin na ɗan yi alamar da zan gane in tana ciki amma shiru. Na buɗa na ga ba ta ciki. Na fito na fara neman ta a tsakar bedroom na ji na yi karo da wani abu. Ina dubawa na ga mamana ce a kwance cikin jini yana ta bin ƙafafuwanta, ga shi ta suma. A ruɗe na dinga jijjiga ta ina kiran mamana, ki tashi kada ki tafi ki bar ni, ke ce kaɗai wacce ta rage min a duniya. Kuka nake yi sosai. Ganin wannan yanayin ba zai taimaka min da komai ba, ya sa na fito a guje. Na fara neman taimakon securities, saboda Inna Laure ba ta gidan, Mairo ta jima da korarta. Ba wanda ya yi yunƙurin taimaka min face Baba Sale, shi ne direban gidanmu, duk da an masa gargaɗin kada ya sake ya taimaka mana, amma ya watsar da taimakonsa muka je asibiti. Amma abin takaicin daktanmu ko kallon irin yanayin da mamana take ciki bai yi ba, ya sa aka yi waje da mu, wai minista ya hana a ba mu wani taimako a rayuwa. Ƙaramar asibitin gwamnati muka nufa. Sun karɓe ta kam amma a ƙasa kan tiles, ga sanyi suka ajiye ta suka ce, idan ina son mahaifiyata ta rayu dole na kawo kuɗi, sannan su yi mata aiki. ₦100,000. Ban da mafitar su, ban da inda zan samo su. Ƙara tabbatar min likitan ya muddin ban kawo kuɗin ba ko kan gado ba za su ɗaura ta ba, ballantana su mata aiki. Ficewa suka yi suka bar ni riƙe da mamana. A hankali ta ɗan buɗe ido ta kalle ni, tare da riƙo hannuna cikin raunin murya irin na mai jin jiki sosai ta ce, "'Yata, ki kasance ta gari mai taimako ga al'umma. Kada wannan jarabawar da ta faɗa mana ya sa ki ma duka mutane bugu ɗaya. Kada ki ga laifin mahaifinki ko ki tsane shi, don ba yin kansa ba ne ba, ina da tabbacin sharrin Mairo ne. Ki ma mahaifinki uzuri saboda a da ba haka yake ba, a yanzu ne ya sauya, kuma sauyawar akwai dalili. Ki zama mai haƙuri da rayuwa, kada tsanani ya sa ki zub da mutuncinki. Ki zama mai haƙuri. Ni kam na yafe wa mahaifinki komai da ya min. Duk sanda ya dawo hayyacinsa ki faɗa mai na yafe mai. Ni ba zan rayu ba ina son ki Amrish 'yata. Kada ki sake ki salwantar da kamfani ko bayan raina. Ban yarda ki bar kamfanin ba." Tari ne ya fara sarƙe ta jini na fita a bakinta. Wata nas ta shigo ta ce, "Wai ke ba za ki nemi kuɗin ba? Tashi ga shi ta kusa mutuwa, maza ki je ki nemo kuɗi ko na saka a fidda ta waje wallahi, don haka ma mun yi muku ɗahiri babba." A gigice na miƙe na ce, "Don Allah kada ku fidda ta waje, zan kawo kuɗin yanzu." Ban jira amsar ta ba na fito amma ban ga Sale direba ba. Hakan ya tabbatar min ya koma. Jinjina kai kawai na yi don ko a haka ya min adalci. Don ya yi kasada gaskiya. Kamar mahaukaciya na dinga zabga gudu kan titi. Ba takalmi ba hijabi. Ƙafafuwana sai zafi suke. Ina kawowa wurin gidanmu na faɗi ƙasa kaina ya bugu. A take ya fashe jini ya soma zuba. Ɗankwalina na cire na ɗaura kaina na tashi ina tangaɗi. Na taka wasu kwalabe ba tare da na gansu ba. Ɗan ƙaramin ihu ne na tsaya na cizge wata kwalbar da ta maƙale min a tafin ƙafa. Na ci gaba da gudu, duk da ina jin azaba. Amma a yanzu ceto ran mahaifiyata ya fi tawa lafiyar muhimmanci.
Da ƙarfi take dukan gate ɗin gidan nasu, da sauri wani security ya zo ya buɗe, yana masifa. Ganin ta wuru-wuru kamar mahaukaciya, ga jini sai zuba yake mata. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Are you okay, Amrish?" Bata kula shi ba ta faɗa gidan tana kiran Abbi, Abbi, Abbi. Da ƙarfi take kiran sunan tana waigen ta ga inda zai fito.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.